Shahararren daraktan nan ya fito ya walwale wasu ƙululluka da mutane makallata shirin Labarina suka so a walwale musu a halin yanzu. Inda shi Malam Aminu Saira ya fito walwale wasu ƙululluka da masu kallon Labarina suka so a walwale musu a baya domin su fahimci wasu abubuwan da ba su fahimta ba a cikin shirin shi na Labarina. To, akwai wasu tambayoyi da shi daraktan shirin, wato wanda aka fi sani da Malam Aminu Saira, ya ansa gaban 'yan jarida a ɗazu. Inda waɗannan tambayoyi duk makallacin Labarina za ka ji su ne suke yawo a bakinsa, inda yake ƙara tambaya a kansu, wajen neman ya san shin ya abin zai kasance a zuwa gaba, kuma ya wancan tsohon labarin yake na su Firisdo. To, duka dai shi Malam Aminu Saira ya karɓa waɗannan tambayoyi dangane da abin da ya shafi shi shirin na Labarina. To, kun dai san Bahaushe na cewa waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗi. To, ga dai kaɗan daga cikin jawaban da shi Aminu Saira ya yi gaban jaridar TRT Hausa. Kada dai ku manta, idan yau ne zuwan ku na farko, to ku daure ku mana subscribing, ku mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.
Ɗinsa an sa masa Labarina. So kuma na sha faɗa ko a baya na sa na faɗi cewa a saurari labarai iri-iri, ba wai iya labari ba. To, labarai ne ake karɓa na mutane da yawa. Wannan shine makasudin da ya sa muka sa fim ɗin Labarina. An samu wata gaba ta mai ba da wancan labarin ta ɗan tsahirta, za ta ɗan huta. To shine aka shiga wani labarin. Saboda haka labarin Sumayya da Furasdo da Siraba Gaddama yana nan bai ƙare ba. Kuma muna sa ran insha Allah za mu dawo kansa. Amma yanzu muna kan labarin Al'amin Mai Nasara da kuma Maryam Jamila da Faruk da Lawal. Zuwa lokacin da shi labarin Al'amin da Maryam ya kai wata gaba ko ya kai ƙarshe, to insha Allah mu kuma za mu dawo da labarin Sumayya da Furasdo da Raba Gaddama. Duk wanda ya ce zai harkar jama'a, to harka ce da take da za ka haɗu da mabambantan ra'ayi, kowa da abin da yake tunani kuma kowa da abin da yake so. Wani ka karanta ka yi dariya, wani ma dai zai baka haushi, wani kuma aka ga a bayanansa kuma a martaninsa kuma akwai abin ɗauka, sai ka ga ka ɗauka. To, wannan kasan gaba sai Allah, muna dai da tsare-tsare kuma wanda muna kyauta zato insha Allahu a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Kuma kullum ƙoƙarin mu Allah da za mu iya bakin ƙoƙari mu ga masu kallon mu ba mu kunyata su ba, za mu kawo musu ingantaccen abu. Amma yanzu ba zan iya ce maka ga abin da za ba, amma dai akwai labarai suna nan kuma akan hanya kuma suna tafe insha Allah.
Har yanzu malamai da kuma 'yan social media suna nan suna ci gaba da gargaɗi akan shirin fim na Sijjin. Duba da yana ɗauke da wasu abubuwa guda uku waɗanda ya kamata a ce dukkanin musulmi ya kamata a ce ya tsane su ko ya guje su. Abu na farko dai, ko babu komi shi musulmi ya san da cewa idan aka ce abu ne na shirka, to ya kamata a ce matsayi ne na musulmi ya guje ta. Duba da yadda shirka takan iya hitar da mutum daga musulunci kai tsaye kuma nan take. Ko ba komai mutum ya san da cewa idan akwai shirka a cikin abu, matsayinsa na musulmi to ya kamata a ce shi ma ya guje shi. Sai abu na biyu, kowa ya san da dai matsalolin da ke addaba mu nan, musamman ma mu nan arewacin Najeriya. Duba da yadda matsalar iska ta addabe mu nan, musamman ma nan arewacin Najeriya. To, a taƙaice dai duk lokacin da wani mai fama da matsalar iska ya kalli wannan fim na Sijjin, to yakan iya zama sanadiyyar tashin iskansa, ko mace ko kuma namiji. Duba da yadda sun kai amfani da wani soundtrack mai tayar da iska a cikin wannan fim na Sijjin. Yayin da ake ƙara faɗakarwa akan cewa a dakatar da kallon wannan shirin na Sijjin, to yayin nan ne su kuma wasu suke shiga neman wannan fim na Sijjin. To, ka sani ko ki sani, sanadiyyar ka je wannan neman fim, to Allah na iya jarabtar ka da wani abu wanda ba kama yi tunani ba. To, Allah Ubangiji ka sa mu dace. To, kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka yi subscribing, kai mana share a tashar mu mai farin jini. Duka duka yau na muka zo ƙarshen waɗannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya sake haɗa mu wani lokaci.